ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. باب الشعر الحسن كحسن الكلام ومنه قبيح. Babin da zai magana cewa ash-shi'rul hasan, waƙe ko waƙar da ta dace an yi ta kyakkyawa, ka hasanil kalami, hukuncin ta hukuncin daddaɗar magana, kyakkyawar magana. Wa minhu qabihun, kuma a iya samun waƙa da take kunshe da ma'ana mara kyau. Ina ba ta bayyance wannan, ko wace bata dace ba, ko kamar yadda magana take ana iya yin ta ta zama bata dace ba. حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج عن زياد عن الزهري عن أبي بكر عن عبد الرحمن بن أسود عن أبي بن كعب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: حقيقة أنه محمد tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, mina shi'iri hikmatun, a ga dangance da waƙa akwai hikima. Ko mina shi'iri, wani ɓangare na waƙoƙi ana iya samun me hikima daga cikinsu, kamar yadda wani ɓangare na waƙa za a iya samun rashin hikima ɗin a ciki. Ka gane me hikimar yin wannan waƙa, ko da wazaninta da mizaninta ya hau kan daidai, ma dama ma'anarta gurɓatacciyar ma'ana ce, kaga babu hikima kenan. Amma idan ma'anarta kyakkyawar ma'ana ce, ta dace da abin da yake waƙi'i, ta dace da daidai, to kaga akwai hikima a ciki. Domin waƙa ana iya da saƙo cikin sauƙi da ita. Wannan shine abin da annabi yake magana a kansa. Wannan hadisin ya inganta. Na babin gaba ne, ina shakka wannan babin ne, wannan babin ne, ko shakka ba na, in dai wahami ne ma akram wallahi wallahi kai ka samu, amma dai wannan babin shine, shine ko shine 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 duk ba shine kai kadai yanzu. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا إسماعيل بن عياش عن عبد الرحمن بن زياد بن عن أم عن عبد الرحمن بن رافع عن عبد الله بن عمرو قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زن الله tsira da amincin Allah ya ce, الشعر بمنزلة الكلام، حسنه كحسن الكلام وقبيحه كقبيح الكلام. من yi wannan hadisin? Yawwa. Ash-shi'ru, waqa, bi manzilatil kalami, matsayinta da magana duk abu ɗaya ne, saboda ita ma yare ce. Kila wancan dai ta samu azancin shigo da wasu kalmomi a wani irin jerin zance, kamar yadda ita kuma magana nasar ce, kawai zuban magana ake yi, kamar yanzu yadda nake yi, kaga zuban magana ne. Amma in waƙe ne yana da wani salo yanda aka tsara shi, aka yi nuzum ɗinsa, aka taske shi, aka yi masa ɗango, aka yi masa ƙwar. Ina fata an gane. To ita kuma magana kaga kawai sakinta ake, ai ta bayani, ai ta bayani. Amma waƙa fa tana da yanda ake ajiye ta da kafiya da yanayin yanda ake maganarta. To shi sa a wannan hadisi manzo Allah ya ce ash-shi'ru bi manzilatil kalam, ita waƙa matsayinta matsayin zance. Ina fata mun fahimci wannan. Hasanuhu ka hasanil kalam, kyakkyawar waƙa daidai take da hukuncin kyakkyawar mai magana. Mai kyanta mai kyau, mai muninta mai muni. Haka shi ma zance mai kyau mai kyau, ko mai muninsa mai muni. Idan mutum ya yi maganar da za ta yi amfani, sai a ce wannan magana ce mai amfani kuma mai kyau. Idan ya yi magana wacce take mai muni, wacce ta gurɓata da batsa da wasu abubuwa, sai a ce wannan magana ba ta yi daɗi ba. To haka waƙa take. Inda aka yi wata magana waƙa mai amfani, wacce magana ta mai kyau ce mai daɗi, ta samu tsafta, to sai a ce wannan waƙa ce mai tsafta. Wacce aka yi ta a gurɓace, sai a ce wannan gurɓatacciyar mai waƙa ce. Kaga kenan duk wanda zai waƙa idan ya yi ta akan abin da yake da amfanarwa za ta amfanar.
In yayi ta akan abin da ba za ta amfanar ba, ba za ta amfanar ba. Wa qabihuhu ka qabihil kalami, haka waƙa wacce take mummuna hukuncinta irin yanda aka yi magana mummuna. An gane wannan kuwa? To wannan hadisin hasanun li ghairihi, hasanun ne li ghairihi, amma dai ma'anarsa kamila ce. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا سعيد بن التليد قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني جابر بن إسماعيل وغيره عن عقيل عن ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت تقول، حقيقة أنا عائشة تكسن تنا cewa الشعر منه حسن، daga dangin waƙa akwai wacce take kyakkyawa, wa minhu qabihun, akwai kuma wacce take mummuna. Khuz bil hasani wada'il qabiha, in za ku yi riko da waƙa ku koyi waƙa, to ku yi riko da wacce take kyakkyawan, mummunar kuma ku yi watsi da ita, kar ku koya. Wannan nasiha ce daga uwar muminai, Allah ya ƙara mata yadda. Ma'ana duk wanda zai bi waƙa ya bi wacce take da ma'ana da amfani mai kyau, wanda za ta amfanar da shi, ba za ta cutar da mutuncinsa da addininsa ba. Kuma ta tabbatar kenan akwai waƙa tun a lokacin su wacce take mai cikakkiyar ma'ana kyakkyawa, akwai kuma waƙar da take ta gurɓata aƙida, akwai waƙar da take da ta gurɓata tarbiyya. Ina fata an fahimci wannan. Dan waƙa duk tana kunsar wannan. Wani a waƙoƙinsa gaba ɗaya yana gurɓata aƙida ne ma, yana guluwi, yana ɓata wasu abubuwa wanda ba su da kyau. Allah ya kare mai tsare mu. Wala qad rawaitu min shi'ri Ka'ab ibn Malik, tace na rawaici, na iya waƙoƙi da yawa daga cikin waƙar Ka'ab bin Malik. Ina jin ai kun san waye Ka'ab bin Malik. Yana cikin mutanen nan guda uku da aka yi mai aka hana yi musu magana saboda me ba su je yaƙin Badar ba, ba zai yaƙin Tabuka ba, afwan, ba su je yaƙin Tabuka ba. To yana daga ciki, ya ce ina da wayo da hikimar da zan iya yi wa annabi ƙarya kuma ba zai gane ba. Ta ya ce amma ina jin tsoron in na yi masa Allah zai iya saukar da wahayi ya tona asiri. Ina ba ta fahimci wannan, saboda ya iya waƙa, ƙwararre ne. An gane wannan ko? To ash'aran ta ce na koyi waƙoƙi, na iya waƙoƙi daga waƙoƙinsa da yawa. Min hal qasidatu, daga ciki akwai ƙasidoji fiha 40 baitan, daga cikin ƙasidodinsa da ta iya, ta ce akwai wacce take kunshe da baiti 40, wa duna zalika, da wani haka, ko dai sama ko ƙasa. An gane wannan? Wannan isnadin ya inganta, isnadin ya inganta, amma isnadi ne hasan ba sahihi ba, kamar yadda suka ce jadaratul isnad sahih. Wannan isnadin hasan ne da wannan ruwaya da muka karanta, kamar yadda Ibn Hajar ya ambata a cikin Fathul Bari. Imam Nasiruddin Albani fi silsilati sahiha shi ma ya tabbatar da cewa isnadin sa hasan ne, saboda Sa'id ibn Talid, ɗaya daga cikin magaba rawi na wannan hadisin, yunsabu ila jaddihi, ana jinginta shi ne zuwa ga kakansa. Wa abuhu yuqalu lahu, mahaifinsa ana kiransa Isa. Da haka Sa'id ibn Isa asalin sunansa, amma ana ce da shi Sa'id ibn Talid ne saboda jingina shi ake zuwa ga kakansa. An gane wannan ko? Wa huwa thiqatun la ba'sa bihi, siƙa ne, babu wanda yake kokonto akan abin da ya rawaito na daga hadisi. Allah ya sa mu dace. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا شريك عن المقداد مقدام كينان بن شريح عن أبيه قال قلت لعائشة رضي الله عنها، ya ce na ce wa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, akana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatamassalu bi shay'in min ash-shi'ri, shin annabi ya kasance yana kafa dalili ko ya kafa hujja ko ya rera wani ɓangare na waƙe, annabi yana yi? Ma'ana annabi ya kwatin ɗin wata waƙa ya kafa hujja da ita, yana yi? Ina ba fa hujja addini ba, kamar wata magana su ta Larabawa sai ya kwatin wani waƙa don ya tabbatar da wannan kalmar ko wani abu, yana yin haka? Ina fata bai wannan. Yana yi mana. Ba fa ana magana shi yana rera waƙa ta ƙashin kansa ba, waƙar da wani ya raira shi ma ya raira. Ai hadisi zai ba mu amsa ko yana yi ko baya yi. Kakku gaggawa mana.
Akana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aina na Aisha aka tambaya, ni da kai kuma duk malaman mu ce. Yanzu abin da ta faɗa ai shine ilimi, ba abin da na faɗa ko ka faɗa ba. Akana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatamassalu bi shay'in min ash-shi'r? Fa qalat, sai ta ce kana yatamassalu bi shay'in min shi'ri Abdullahi bin Rawaha. Shikenan, magana ta fito ko ba ta fito ba? Wata rana bari in ba ku wani labari. Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, ana rawaitowa yana saƙa dir, sun ce ƙwararre ne wajen yin silken doki da kuma ƙera zama kun san wa alanna lahul hadid. To duk abin da ya shafi doki da takobi da silke da waye, Annabi Dawud wannan babu shakka ƙwararre ne wajen sana'anta su. To wata rana yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, sai wani ya zo gurinsa yake tambaye shi, wai me za ka yi da wannan? Shi bai ce masa komai ba. Ya sake tambaye shi, ya ce me za ka yi da wannan? Da ya gama, har zai tambaye shi wani abin, sai shi mutumin sai ya ji kunya, bai kamata ya ƙara yin tambaya ba. Menene abin da zai tambaye shi shine, in ka gama sana'anta wannan silken, wai me za ka yi da shi ne? Annabi Dawud da ya gama sana'anta silke, sai ya saka shi akan doki, sai ya taka, sai ya hau. Sai shi kansa mutum yake cewa madalla da shirin da da kanka ma za ka ba kanka amsa. Akwai abin da in kai shiru ma da kanka amsa za ka gano ta. Akwai abin da kuma sai ka tambaya. Na? Yawwa, yawwa, yawwa. Ina ba ta fahimci wannan. Da yawa akwai abubuwan da in kaga ana yin su ba ma sai ka tambaya ba, ka tsaya za ka ga ƙarshen abin. Da kanka za ka ba amsa, ya fi ka tambaya. Allah ya sa mu dace. Faƙala kana ya auke ta ba da wannan amsa ko? Faƙalat kana yatamathalu bi shay'in min ash-shi'ri. Min shi'ri kai Abdullahi bin Rawahata. Daga cikin nau'in waƙar shine wa ya'tika bil akhbari ma lam yuzawwidi. Amma wannan gaskiya ba waƙar shi Abdullahi bin Rawaha din bace ba. Ina ba ta fahimci wannan, ba waƙar sa bace ba. Waƙa ce ta Tarafata bin Abdul Akbari, waƙarsa ce a cikin mu'allaqatihi wanda suke sun shahara. Waƙarsa ce, dan an ɗan samu kuskure ne. Akwai ruwaye kuma da ta sarraha cewa ga mai asalin baitin, wannan an samu ɗan canji ne, amma asalin wannan baitin wa ya atika bil akhbari ma mallam tuzawwidi, ba baitinsa ba ne ba gaskiya, ba na Abdullahi bin Rawaha ba ne ba. Me ma'anarsa? Wa ya atika bil akhbari, za su zo maka da labari, mallam tazawudi, ga wanda ma baka ne baka bashi guzurin da zai kawo labarin ba. Ko in ma wannan bai kama labari ba, ai wani zai zo ya kawo maka me? Wani zai zo ya kawo maka labari. Musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutum haka kawai zai zo ya bashi labarin yanda yake da rayuwarsa da wani abu da makamantansu. Allah ya sa mu dace. Wannan shi ma isnadinsa ya inganta. Wa qad akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa qala al-Albani rahimahullah, Imam Albani ya ce wannan hadisin isnadi ne sahihi amma li ghairihi. To yaya za mu da wannan hadisin da faɗin manzan da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu? Akwai cin karo? Babu cin karo. Babu me? Cin karo. Ita wannan waƙar me take, wannan ayar me take cewa? Wa ma allamnahu shi'ra, mu ba mu sanar da shi waƙa ba, ba mu kuma koya shi waƙa ba, mu dora shi akan waƙa ba. Haka yake ko ba haka ba ne ba? Sannan wa ma yanbaghi lahu, bai dace ga annabi ya kirkiri waƙa a karan kansa yi ba. Ba da ta fito? Kenan idan ta wani ce zai iya me? Zai iya yi. Haka ma'anar ayar take dole. Amma shi a karan kansa ya kirkiri waƙa, wannan bai yi ba. Duk da akwai wasu hadisai da wasu suke ganin wazaninsu ya kai a sa su kamar a ce waƙa, kamar irin a nan nabiyyu la kadhib anabnu Abdul Muttalib, irin wa'annan wasu malamai sun samu doguwar tattaunawa akai. Duk wa'annan su ma ba waƙi ba ne ba da makamantansu. Ko da akwai wasu maganganu da annabi yayi suna iya hawa kusan ka ce mizanin waƙa, amma ba waƙar bace ba. Kuma ko yanzu akwai hadisan da zaka ga yanayin kafiyar su kamar waƙa akai. Kamar yanzu misali ka ɗauki wancan hadisin da manzo Allah yake cewa ar-ruqya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar fa idza ubirat waqa'at, sai ka kamar waƙa, amma ba waƙa ba ne ba, haka zancen yake. Ina fata an gane.
Sai yana faruwa ko a larabci, an in'amu idza shukirat qarrat wa idza kufirat farrat, ba waƙa bace ba, kuma zuban zance ne kawai, da taba zuwa a wazanin waƙa ba. An in'amu idza shukirat qarrat wa idza kufirat farrat, kaga sai ga kamar waƙa ake, amma ba waƙa ba ne ba. Ina ba ta fahimci wannan. To akwai irin wannan maganganun da wasu suna ganin da an ɗora su a mizanin waƙa za su hausi daidai, amma tsakani da Allah ba waƙa ba ne ba, tunda ba a samu kasadi da tsarin da kuma manufar cewa an ajiye shi a mizanin waƙa ɗin ba, da dai makamantansu, kamar yadda malamai suka yi magana a kai. Ina ba ta fahimci wannan. To da haka malamai suka ce wannan baya babu cin karo tsakanin wannan magana, wannan hadisin na Nana Aisha da wannan aya din. Dalili suka ce li'annahu lam yakun qasdan minhu sallallahu alaihi wasallam ila shi'ri wa nazman minhu lahu, wa inna ma kana tamathulan bihi. Kawai dai annabi ya kafa hujja ne da shi ko yayi bayani akan sa, kama qala al-hafiz fi al-fath, haka zaka tara Imam Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin Fathul Bari, kuma ya kafa hujja da shi wannan hadisin a nan gurin, ya ce kuma babu cin karo da wannan ayar. An gane wannan ko? Babu cin karo ko kaɗan tsakanin wannan ayar da wannan hadisin, babu cin karo. To ma yu'khadhu min al-hadith, wannan hadisin za mu dan tsaya mu duba sharhin sa da kyau. Menene abin da za mu kokoya a ƙarƙashin wannan hadisin? Me za mu ɗauka na fa'ida? Malamai suka ce dalilun ala anna Allah azza wa jalla lam ya'zan li nabiyhi sallallahu alaihi wasallam an yakuna sha'iran. Wannan hadisin dalili ne da yake nuna cewa annabi Muhammad Allah bai masa izinin ya zama mawaki ba. Bal nafa zalika anhu, kadai ma dai Allah ya kore haka daga haƙƙin manzon Allah. Wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu, Allah ya kore masa wannan. Idh qala subhanahu, wannan ayar kenan, walaysa min al masalihi an yakuna sha'iran, babu wata maslaha annabi ya zama mawaki. Li'anna al-kuffara Quraish qalu, saboda kafiran Quraishawa ɗaya daga cikin dalilan da suka yi wa annabi shari da shi sun ce hadha sha'irun majnun. To tunda suka ce masa sha'ir mawaki, kenan akwai ƙarancin mai daraja a ƙarƙashin haka. Kenan duk ƙur'anin nan suna kallon, in aka kalle shi a mazaunin waƙa, kaga darajarsa ta yi mai ta sauka. Da haka sai Allah ya kore annabi Muhammad abadan ya zama mai, ya zama mawaki. An gane wannan ko? To ɗaya daga cikin kaga suka ce masa majnun, mai taɓi, Allah ya mayar da taɓi a kansu. Fa nafa Allahu azza wa jalla zalika, sai Allah ya kore wa annabi haka, bi annahu laysa sha'iran, annabi ya kasance ba mawaki ba ne ba. Wa inna alladhi jaa bihi wahyun, cewa abin da annabi ya zo da shi menene? Wahayi ne min indillahi tabaraka wa ta'ala, wanda ya zo daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Laysa min kalami shu'ara'i, Qur'ani da ɗai bai zama akan tsarin maganar mawaka ba. Dan duk ga mawaƙan nan a lokacin da suke cin yayi da waɗanda suka ƙware a waƙa, idan suka zo suka saurari Qur'ani da kansu suke yadda cewa Qur'anin nan, maganan nan tafi ƙarfin ɗan adam ya tsara ta haka, ba waƙa bace ba. Da haka wani gurin ko kai mai tilawa Qur'ani zaka ga in ka nutsa ka tafi sai ka ga daɗin sa ya isa. Wani lokacin za ga an yi zuban kamar yayi maka kai kaga kamar waƙa ne. Qalu aji'tana li ta'fikana an alihatina fa'atina bima ta'iduna in kunta mai kagan innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashiina wal khashiati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, har zuwa ƙarshe zaka ga cewa wai ya aka tsara maganar nan ta yi daɗi a haka. Ina ba ta fahimci wannan. Lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yakhruj lana mimma tunbitu al-ard, sai aka ce me? Min baqaliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala atastabdiluna alladhi huwa adana billadhi huwa khair ihbitu misran. Sai ga kamar ya ɗauki wazanin me? Waƙa. Amma ina gwanintar iyar magana ce ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ina fata mun ci wannan gwaninta ce irin ta Allah. Allah ya kai makura wajen iya magana. Da haka su da kansu suka ce wannan zai gajiyar da ƙwaƙwalwa a ce Qur'ani wai wazanin waƙa ne, ba zai yi ba.
Da maddoji da jam wanda Qur'ani yake. Yanzu idan kana karanta suratul Rahman ya kake gani? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Sai kaga an hau an sauka, an hau an yi gangara. Ina za su samu wannan a waƙen su? Ba za su samu wannan ba. Ina fata an bayyana wannan. Ba za ka samu wannan a Qur'ani gaba ɗaya ba. Ba za ka samu a wajen Qur'ani ba. Hikimar kuma sannan ga hikimar zance, ga ɗauko wani misali wanda shi kansa balaraban ya fi ƙarfin misalinsa, sai an zo da wani abu wanda ba zai ba a ce hatta ya lijal jamal fi sammil khiyat. Ina za su samu wannan? Ina ba duk da irin karin maganarsu, duk da irin ƙwarewarsu, Ƙur'ani sai da ya gajiyar da fahimtarsu da fasaharsu. Kuma dai ga Ƙur'anin nan duk da harufan larabci ne, amma su zo man sad wal qur'an di dhikr ba za su iya ba. Alif lam lam mim, sai aka ce me? Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Hamin alif lam ra ko sad kaf ha ya ain sad. To duk sai kaga an ambaci Qur'ani a gaba. Abinda ake wasu malamai suka ce ai ga harufan nan, ga kafun nan, ga ya'un nan, ga ha'un nan, ga sadun nan, ɗan kun isa ku tattara kalmomin ku kawo irin Qur'ani. Ba za su iya ba. Da haka Qur'ani ya fi ƙarfin waƙa. Da haka annabi ba mawaƙi ba ne, kuma waƙa ba ta dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga wannan yake nuna maka girman annabi. A haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa raguwar daraja ce, amma a haƙƙin waninsa kuma fa daraja ce. Shi yasa ba a yin tasgiri a shigar da annabi ciki. Malamai suka ce ƙa'ida wancan baitin da suke cewa wai wa waladar rahmanu fa huwa abiduhu ne ko ubaidahu ko ma yaya ne, kuskure ne. Duk wanda ya yi kuskure, duk wanda ya rubuta shi duk matsayinsa kuskure yayi. Saboda me? Babba shi zai iya yin tasgiri, amma ƙarami baya yin tasgirin babba. Ya bunayya la tushrik billah, waye babba daga ciki? Yanzu wa yake maganar uban? Ina ba ta ambace wannan. Yake gayawa ɗansa, to ya halatta yanzu a nan. To kai kuma sai ka rubuta baiti sai ka ce annabi ƙarami, kai tasgirin annabi da wannan lafazin. Waye babba tsakanin kai da annabi? Wannan ko tambaya ma ko kwakwalwarka ta yi, annabi shine gaba da duk duniya gaba ɗaya. An tambayi Abbas, ammin annabi ne, aka ce da kai da annabi waye waye babba ne? Yace ana magana babba ai shine babba, amma in yawan shekaru ne na fi shi. Ina ba ta an gane wannan. To da haka idan magana ake yi, ka gane ko, annabi ne yanzu zai iya gaya wa kowa haka, zai iya kallon kowa a duniya ya ce makarami ko ɗan ƙanƙani, yabo ne kai a gare ka. Amma kai ka misalta annabi da baitinka da wannan sigar, ƙasƙanci ne zuwa ga annabi, ka yi saban Allah sai an hukunta ka wallahi. Duk wata ka'ida ta larabci ta banza ce, duk yawanta. Ina ba ta fahimci wannan. Ba a karɓar babba ya yi tasgiri zuwa gawa ƙarami, baya karɓuwa a larabci. Ƙarami kai ya yi tasgiri zuwa gawa babba baya karɓuwa a larabci, amma babba zai iya me? Zai iya yi wa ƙarami. Ina ba ta fahimci wannan. Allah ya faranta muku rai. Allahumma amin. Da haka annabi ba mawaƙi ba ne ba, abin da ya zo da shi kuma ba waƙa ba ne, kuma bai dace ya zama a matsayin waƙa ba. Shi sa aka ce laisa min kalami shu'ara'i wala min kalami saharati, kuma ba magana bace ba ta waɗanda suka iya sihi da wayan zance, tunda an ce inna minal bayani la sihira, to ba wannan ba ne ba. Wala min asatiril awwalina, kuma baya daga cikin tatsuniyoyin farko, domin sun je sun bankin ciwo duk tsohuwar tatsuniyar su babu Qur'ani a ciki, baya daga ciki. Bal kazzabu bima ramuhu bihi, haka ne ko? Bal kazzabu bima ramauhu bihi mimma qaluhu wa hakahu Allahu anhum. Bal Allah ya ƙaryata su da abin duk da suka jefa wa annabi na waƙa, na taɗi, na kaza, na kaza, duk abin da suka jefa annabi mara kyau cewa asatirul awwalina ne, duk Allah sai da ya musu raddi ɗaya bayan ɗaya, babu wanda Allah ya ƙyale. Yace ƙarya suke yi, ya jefe su, ya mayar musu. Qalu sahirun kazzab, sun ce masa mai sihiri maƙaryaci. Wannan yana nuna maka cewa hatta su ɗin da suke sihiri a gurinsu sihirin kenan illa ne ko ba illa ba ne ba? Illa ne. Daka har duniya ta naɗa sihiri ya zama mai illa ne, mai yin saboka ne, ya aikata haramci, ya fita daga musulunci. Allah ya kare mu ya tsare mu.
Kazzab, suka ce makaryaci. Wa qalu sha'irun majnun, suka ce mawaki mai tabi. Wa qalu fil Qur'an asatir al awwalin ila ghairi zalika. Fakadhabahumullahu wa nazala takdhibuhum fil Qur'an. Allah ya ƙaryata su, ya saukar da ƙaryata su a cikin Alƙur'ani, yutila ila yawmil qiyama, kuma ayoyi ne da za a ci gaba da karanta su har alƙiyama ta tsaya. Falam yakun annabi sallallahu alaihi wasallam sha'iran, da ɗai annabi bai zama mawaƙi ba. Wa huwa min fusaha'il arab, tare da cewa shine mafificin fasahar larabawa. Duk gaba ɗaya larabawan da suke zamani da annabi, wallahi babu mai fasaharsa. Tare Allah ya saka da alkhairi, Allah ya faranta maka rai, babu mai fasaharsa. Ina ba ta fahimci wannan. Tare da kuma babu mai fasahar tasa, amma da ɗaya bai waƙar ba. Wannan yana nuna maka kenan da zai waƙar yana da imkaniyar da zai waƙar da ta fi tasu kyau. Ina ba ta fahimci wannan. To amma ba a yadda ta zama sinadarinsa ba, baya yin ta. Allah ka samu dace. Wa khairuhum fasahatan wa ahsanuhum usluban, ya fi su fasaha kuma ya fi su kyawun salon iya magana, wa kalaman da iya zance. A shi da maganar sama yana yin ta ne wato filla filla, dalla dalla. Duk duniya ba a taɓa cin gyaran fa maganar annabi ba har yau. Duk adadin maganar da ya akan daidai take tafiya. Ya fi kowa kaifin hankali, ya fi kowa hangen nesa. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Duk wani mai magana idan annabi yana magana dole ya tsaya ya saurara, saboda ya fi kowa iya magana. Wato abinda mutane ba su gane ba, shi fa kalmomin Allah ne yake kiwata su ya watsa a kirjinsa. Saboda me? Annabi ne da wahayi zai magana, kuma Allah ya jibanci maganar tasa. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayun, illa wahayun yuha. Duk abin da zai faɗa wahayi ne da Allah ya masa wahayi. Da haka maganarsa daidai take tafiya. Ni da kai ne za a ce wa qulu qawlan sadida, amma shi annabi dama akan tsarin wannan tafiyar yake. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Shi yasa idan yayi magana da yara ya sallame su, in yayi da matasa ya sallame su, ya san me zai faɗa kuma ya daidai da hankalinsu. Har ma ɗaura su Sayyidina Ali yake cewa in za ku yi wa mutane magana, ku yi musu magana gwargwadon hankalinsu, da abin da hankalinsu ba zai rikice ba. Salawatu rabbi wa salamu alai. Ga hikima. Sannan idan ya baka wata amsa sai ka tafi ka gane, in baya so ka gane nan take. Allah ya masa wannan sinadarin. Wani jassas ya fito ya biyo kan hanya, annabi lokacin shi kuma sun fito da shi da sayyidina Abubakar, suna so su ga adadin wasu mayaka da suka to za su yaƙe su. Sai suka haɗu da shi a hanya, shi yana da tambayar da yake so ya musu, su ma suna da tambayar da suke so su yi musu, su yi masa. Da ya tambaye sai ce, a za mu tambaye ka, ka ba mu amsa, za mu baka taka. Annabi da ya masa tambaya, wa'annan mutanen da ka gani suna yanka kamar raƙumi nawa? Sai wannan mutum sai ya gaya musu. Sai annabi ya ce kenan adadin su zai kai adadin yawan kaza, saboda in dai za su yanka raƙumi kaza su ci, to adadin mutum kaza ne zai iya layyace raƙumi. Da haka bai gaya masa gaya min adadi ba, ya san target ɗinsa kenan. Sai ya tambaye shi raƙumi, kaga an ɗauki hankalinsa. Da ya faɗi raƙumi, shi kuma annabi sai ya ƙiyasta adadin yadda naman raƙumi yake, da mintunan da za a ci, da yanda za a yi, da yanda za a yi, har ya gano ma yanzu iya adadin mutanen ma kuwa. Banda manzo Allah wa yake da wannan? Kuma ya gane, ya masa tambaya, da tambayar da ya masa ya gano yanzu kilomita ya rage su ƙaraso inda za su zo su samu su annabi. Shi kuma sai ya tambaye shi, sai ya ƙara tambaya annabi, daga ina kake? Min aina, daga ina kuka zo? Sai annabi ya ce min alma, daga ruwa. To min alma, sai da mutumin ya tafi ya ce, ah, min alma, min alma, min alma, daga ruwa, daga ruwa, kuma daga ruwa. Sai zai yana tunani, ah, to ya ce min alma, ruwan ƙasa kaza yake nufi ko ruwan gari kaza da aka tsallake? Sai ya tafi wannan lissafin. Shi kuma annabi yana gaya masa daga ruwa muke. Duk wani ɗan adam daga mai aka halicce shi? Daga ruwa. To mu daga nan muke. Salawatu rabbi wa salamuhu alai. Ya fi kowa fasahar zance, sannan kuma baya magana da yawa. Dan ya tabbata a hadisin Anas cewa idan annabi yana magana, mai irga ma zai iya irga maganarsa, amma baya yin magana kuma sai ya kiwaci kalmar da in ya faɗa ta zama amfani zuwa ga duk duniya. Ta zama amfani kenan zuwa ga duk duniya, saboda maganarsa addini da ibada ake da ita.
Daka ko rarrashi ne annabi a cikin, ba mun karanta ba yanda suka yi da Aba Umair, ya ce ya Aba Umair ma fa'alan nugair, har yaron lashe shi. Ya kai Aba Umair, kaga da girmama da mutuntawa, yanzu abin da zai fara shiga zuciyar yau kamar ni annabi yake cewa ya Aba Umair. Sannan ya ce ma fa'alan nughair, me yasa mutu tsuntsun naka cikin mudaba'a da cikin mula'aba, cikin rarrashi har ya gama da shi. Inda zaka san maganar tana da fasaha mai yawan gaske, Imam Shafi'i sai da a 24 hours daga dare a wata ruwaya zuwa safiya da ya ɗau alƙalaminsa ya ɗauki wannan ‘yar ibarar da kake gani, wannan magana ta annabi, wannan jimlar, sai da ya ciro mas'ala mai amfani zuwa ga duniyar musulunci guda 1000. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake cewa na haɗu da wani adadi mai yawa na wannan fasahar da Imam Shafi'i ya fitar a wannan daren. Ya Aba Umair ma fa'ala Nughayr. Haka duk abin da zai magana cikin fasaha, cikin hikima. Kaga Nana Aisha ya gani akan doki tana tilasta wani matashin doki sai ta sarrafa shi da ke so. Annabi ya ce ai duk abin da kika sani tilastawa za ta shiga da tsanantawa, batawa take yake yi. Ya ce duk kuma abin da aka sa wa laushi da tausasawa kyau yake yi. Sai kuma ya mata nasiha, ya ce ina horonki da lausasawa da tausasawa. Shikenan an gama magana. A baka ga Laqidu bin Sabra ba? Ya zo ya ce ya ma'aikin Allah sun zo, ya ce ina da wata mata mai bazazatul lisan, da in za ta yi magana dai sai ta ɓata maka rai, in ta yi kaza sai ta yi kaza. Kawai annabi ya ce masa tsallika haka, sake ta mana kawai, kawai da kansa ce ka sake ta kawai. Sai ce ya ma'aikin Allah, wannan matattawa mun daɗe da ita kuma muna da 'ya'ya da ita. Sai annabi ya ce to ka riƙe kayanka, an sallame shi, ba a buƙatar a ja shi da yawa, an san dama ba zai iya sakin ta ba din, shi yasa sai yau yake kawo ƙara, tuntuni ta daɗe tana man laifi. Ina ba ta ambanci wannan. To yanzu idan aka ce tsayawa za a yi amar dogon sharhi, shi ake so da kansa yanzu ya gano fa'idar ta ya faɗa, sai a ce to riƙe kayanka. Wa muke da shi kamar annabi Muhammad? Duk duniya wallahi babu. Allah ka bar mu da soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakin ikhtara Allah lahu ma huwa afdalu min dhalik. To tare da fasaharsa, tare da ƙwarewar zancensa, tare da iya maganarsa, tare da daɗin zancensa, sai Allah ya zaɓa masa maganar da ta mafi tashin, shine alƙur'ani, zancen Allah. Ina fata mun fahimci magana. Zancen Allah, Allah sai ya zaɓa masa ƙur'ani ya zama shine maganarsa, shine ayyukansa, salawatu rabbi wa salamuhu alai. Wane ne abin da Allah ya zaɓa masa afdal? Shine huwa kalamullahi alqur'anul majid, zancen Allah mai girma, allazi alfazuhu wa ma'anihi wa suwaruhu wa ayatuhu wa hurufuhu wa kalimatuhu, kullu dhalika kalamullahi. An gane wannan? Lafazin alqur'ani, ma'anonin qur'ani, surorin alqur'ani, ayoyin qur'ani, harfin alqur'ani, kalmomin da suke cikin alqur'ani gaba ɗaya maganar waye? Maganar Allah ne. War rasulu sallallahu alaihi wasallam ballagahu ummata, shi kuma annabi ya sanar da al'umma wannan magana ta Allah biduni ziyada wala nuqsan, ba tare da ya ƙara wani abu daga gare shi ba, kuma bai tauyaye komai daga wani abu ba. Was sunnatul mutahharatu, ita kuma sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, awhallahu azza wa jalla ilaihi qawlan wa ala qalbihi, Allah ne yayi wa annabi magana, yayi masa wahayin ita sunna din zuwa gare shi, ya sa ta kuma a cikin zuciyarsa. Wa abbara anha annabi sallallahu alaihi wasallam bi lisanil mawafiq lil ma'ana, annabi kuma yayi bayanin ta da gabar da za ta dace da dukkanin ma'anoninta na alqur'ani. Allazi auha Allahu ilaihi wa lam ya'ti bi shay'in min tilqa'i nafsihi, annabi bai zo da wani abu na karan kansa ba, sai zaman to hatta hikimar tasa daga wajen Ubangiji take zuwa. Bayan an bashi zunzurutun magana Allah ita ce alqur'ani, to hikimar da zai fassara qur'anin ma sai ta zama wahayi ne da yake zuwa daga wajen Allah. Wannan daƙiƙancin da jahilcin ne ya zama har yau ƴan qur'aniyun ba su gane ba. Da aka bashi maganar Allah tana da girma ko ba ta da girma? Sai kuma Allah ya kimsa masa hikimar da zai iya yin bayanin wannan abin da ya shafi alqur'ani. Ina ba ta binci wannan, saboda ba garin magana aka bashi ba, Ba zance ne na wani gama gari ba, magana ce ta ubangijin halitta gaba ɗaya. Don haka sinadarin da zai fassara wannan magana sai ya zama mai tatacce. Shi sa yanzu ko a cikin al'umma wanda ya zama gwani kurewa wajen fassara Qur'ani, wanda ya haddace Qur'anin da kyau, ya kuma samu jari na larabci mai kyau. Bayan ya samu jari na larabci mai kyau, Allah ya bashi vocabulary masu tarin yawa da tsaftar harshe. Wallahi ba a babin alfahari ba, har yau baka san wanda ya fassara Qur'ani da yaren da ya daɗi kamar Malam Jafar ba. In dai ba Haushe ne, wallahi babu. Saboda a Hausa gwani ne, a Larabci gwani ne, ga kuma hafizin Qur'ani ne. A kamo ma waccan ayar, a hada da wannan, a jona da wannan, a tashi waccan ma'ana, a shiga lugha, a tattauna, sannan a zo a fassara maka wannan ayar da hadisin da ya inganta ya dace da ita. Shi sa har yanzu ake mission ɗinsa a cikin al'umma. Allah ya ji kanka Malam Jafar, hidimar da kai wa sunna Allah ya karfafe kai baka ladanta, Allah ya sanya ya kabarinka. Muna roƙon Allah ya yafe maka dukkanin kurakuranka. Ba ma son wani mutum sai dan sansa da Allah ai. Ba wani dalili ba ne ba, wallahi baiwa ce wannan. Allah ne ya wa Ahlus sunna wannan ni'imar. Allah ya wa Ahlus sunna ni'imomi masu tarin yawa. Amma yanzu wani hali na juyu hali yana nema shigo cikin da'awa, Ahlus sunna suna nema su zama wani abu daban. Wannan abun kunya ne. Wane ya zagi wannan, wane ya wane wannan raddi, wane ya ci mutuncin wane. Wallahi wannan abun ba shine abin da magabatan mu suka rayu kan shi ba. Ana nema ma a sauka daga layin karatu a koma wani layi daban can daban. Ahli sunna kalubalen yau da yake kanmu yana da yawan gaske. Yan bidi'a sun saka addinin a gaba. Kana gani wani yana zuwa ya ce wai kowa ma Allah ne. Wani kana gani zai sa hoton shehinsa a gaba ya masa sujjada, yana ganin wannan abun bautarsa ne. Yan hakika kenan ko? Suna nan suna yin barna kaca-kaca a cikin addini. Yau za a zo a yi taron maulidin da za a yi rawa, a yi rashin mutunci, a yi rashin albarka a guri a cikin al'ummar annabi. Wannan kaɗai aiki ne fa da yake gaban Ahlus sunna. In ka da ɓangaren fasikanci, fasadi da mutane suke, shi ma yana nan kaca-kaca. Wannan aiki ne a gabanmu mai tarin yawa. Wasu daga cikin malamai suna buƙatar tambihi da tunatarwa. Wannan aiki ne a gabanmu. Ga rabuwar kai da ta shigo cikin al'ummar musulmi mara daɗin ji in ka zo ana tattaunawa. Wannan shi ma ƙalubale ne zuwa ga Ahlus sunna. Malaman da na wancan lokacin su yi rubutu, su yi da'awa, su karantar, su ba da tarbiyya, su yi taimako, su tafi su yi kasuwanci, su dawo, sun shagalar da lokacinsu gaba ɗaya wajen hidimar addini da rayuwarsu. Amma na yau zaka ga wasu abubuwa malam suna da ƙoƙari, tun abin kana ganin kamar da wasa, kamar da wasa, kamar da wasa, malamai suna nema su zama da wata sura daban. Allah muna roƙonka wannan bala'i da ya tunkaro mana, Allah kai mana maganinsa. Allah malamanmu muna ƙaunar su, muna son su, Allah ka dawo da su cikin hayyacinsu. Ahli sunna wannan kira na ne zuwa gare ku, wallahi mu dawo mu shiga taitayin mu, mu cire wani tsari na hassada. Ba na son wani ba tare da kayi mu'amala da shi ko ka san dalili ba, dan me zaka ki wani? Dan me zaka koyi kin mutumin da baka zo ka neme shi ko kun zauna ko kun yi mu'amala ba? Wannan ba tsarin karantarwar mu bace ba. Dan me abin da za a iya gyarawa a minti 10, amma yanzu sai wannan sai a wata 6, wata 5, shekara ɗaya wai ana yi wa juna raddi. Abin da wallahi minti 10 ta yi yawa, wane zo a haɗu da wane a zauna, me yasa kuke wa juna raddi? Haka kuka ga sura gowar waɗanda muke wa raddin suke yi. Yanzu ya zama to mi wa kanmu raddi, ai mana raddi, mu a karan kanmu muna wa kanmu raddi, sannan ai mana raddi. Sannan kullum ku kula yanzu ƴan ɗariƙa hujumi suke mana, mu kuma muna difa'i. Kuma wannan kuskure ne, sai dai kamata a ce mu muke jefa bama bamai, mu muke kai, ko bari in canja bama bamai saboda duniya sharri muke ciki, mu muke kai hujjoji, muke kai arba, ko ba ka ba ne ba. To amma yanzu mu ake kawowa, muna ƙoƙarin karewa. Wannan kuskure ne, saboda me? Mun fara shagala da kanmu. Yanzu kusan da'awar tana nema ta zama ba ita ce a gabanmu ba, wani abu ne daban a gabanmu. Kuma duk wanda ya zo gabanka ya zauna, amana ce fa ka gaya masa gaskiya abin da ka sani tsakaninka da Allah, ba ka zo ka dinga bashi labarin kanka ba. Tsakani da Allah ba daidai ba ne ba, ba laifi ba ne a hayanan wa hayanan ayi nishadi, ba laifi ba ne wata rana ayi wata magana wacce ba za ta cutar da addinin ba, amma ya zamanto topic wannan wallahi dole sai mun gyara wa'annan abubuwan. Akwai abun fa da za mu iya gyara shi a junanmu, amma mun kwammace wa yanzu kawai wannan kowane dan wanda ya ga dama kawai zai zo ya kafa wannan kyamarar, da ya kafa kyamara kawai sai ya zagi wanda yake so, ya ci mutuncin wanda yake so. Abin da ya bani takaici a wannan satin, wallahi wani malami kaga ya zo ya sa malamin sunna yana ce masa munafiki. Shi ma wannan zai zo ya ce wannan, wani ma ya ce wannan ma munafiki, wannan ma ya zo ya ce wai ka ji ba a junansu suna iya gaya wannan wane yana da hasada, wane yana da hasada, wane yana da kaza, wane yana da kaza. Duk wannan ba shine abin da ya kamata a yi ba.
Akwai abin da ya kamata, akwai wanda fa kai ka san matsalar sama ba mai gyaruwa bace ba, in ban da Allah ba wanda zai iya gyara shi. Ka san da nasiha ko wa'azinka ko tunatarwa ka za ta gyara wani, to kila akwai kakanninka a wa'azi sun yi masa bai gyara ba. Me ya kamata kai? Ƙyale shi kawai, kai harkar gabanka, saboda shagalar da kai zai. Akwai wanda fa in dai kai magana ya kamayar, ya ma magana kamayar masa, kai ne ka cutu. Saboda wallahi gobe ma zai dawo ya ƙara, jibi zai ƙara, saboda bai da wani abin da ya sa a gabansa sai wannan. To kai kuma da ka sa a ɗalibai yanzu gashi a gabanka kana karantarwa, wanne ya kamata ka shagala da shi? Wallahi malam, da Allah yanzu in mun gama wannan littafin, inda fa za a ba mu aran shekara 200 nan gaba fa ba za mu iya karanta littattafai rabin littattafan wani malamin da ya rubuta a da ba, wallahi ba za mu iya gama ba. A baka aran shekara 200 nan gaba, akwai malamin da littattafan da aka ce Ibnu Jauzi ya rubuta shekara 200 ba za ka iya karantar da al'umma su ba. In dai karatun da kai bayani, wallahi wannan su shekarun sun maka kaɗan. Yanzu Dr. Ahmad shine dai a karatu a lasifika aka tabbatar ya karantar da littattafai manya masu yawa ko? To gaba ɗaya abin da aka yi karantar ɗin in ka tattara ba su kai littafi 20 ba. A adadin shekarun da yi da tsufan da ya, Allah yanzu ya karɓi rayuwarsa. Amma bai karantar da mutane, misali nake bayarwa, Siyar A'lamin Nubala ba. Ko? Littattafai ne masu yawa, littafin ma da ya fara sharhin sunna ɗin bai gama ba. Amma mujalladin farko ake. Kuma yana da yawa fa littafin, volumes volumes ne da yawa. Bayan shi littattafai nawa in ka tashi yanzu zaka irga bai karantar da wani ba, bai karantar da wannan ba, bai wanda ya karantar din la yusmin wa la yughni min ju'in daga abin da bai karantar ba. Wanda yau rayuwarsa kaga da yana rayu har yanzu ana da mai kishirwarsa da bukatarsa, kaga mutuwarsa kenan asara ce a duniyar mai musulmi. To kuma waɗanda muke ƙoƙarin yanzu mu zo mu tasa karantarwa a gaba, mu kasa fahimtar wannan, wallahi ana shagaltar da mu da yaƙin da ba shine a gaban mu ba. Duk rikicin da su Malam Jafar suka tsinci kansu bai hana su tsantsan karantarwa ba. Duk rikicin da Albani Zariya ya tsinci kansa a ciki ya hana shi tsantsan karantarwa? Bai hana shi tsantsan karantarwa ba. Duk wani malami da ka sani na wancan ɗan zamanin ma fa na baya kaɗan, duk irin rikicin da ya tsinci kansa bai hana shi mai ba, bai hana shi karantarwa ba. Amma yanzu ya zo da yawa wani rikicin yana neman ya kautar da ɗalibai daga kan abin da muke kai. Ba daidai ba ne. Binkicen wane wane ne kaza, wane ya fito daga Suleja, wannan sun ce, wannan suka subhanallahi, wata musibar ma ka rasa yadda za ka yi ta'aribinta. Wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. Wannan bawan Allah da aka dakatar da wa'azinsa daga Suleja, ban so ne magana ba har ga Allah, amma wallahi tallahi ba na goyon bayan usulubin da yake bi, ba na goyon baya, amma wallahi tallahi haƙƙi yake da shi akan malaman ahli sunna. Tun kafin a kai wannan marhalar ta dakatar da shi, su kira shi su zaunar da shi su ce kai misali mahaukaci yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi, sai ka zo ka bashi baskare ya ƙarar da lokacinsa wajen sara ma ice ka bashi ya yaɗu an gani. Wasu sun bugo min waya ya kamata a bashi amsa, na ce sai ka je ka bashi a maimako na ko. Amma batun ka ce ba zan iya rama ba, kai ma ka san zalunta kanka kai. Saboda wanda ya kamata in mayar da amsa yanzu in na mai musu amsa su sun sanya suke ji. Amma ba wannan shine asali ba gaskiya, ba wannan ba shine asali ba. Kuma duk abin da muka aikata ɗin nan bayan ba mu da rashi za fa a faɗa. Kuma yanzu ga shi rikodin ne mai tsiyar jaraba mai baya deleting. Duk tsiyar da ka aikata yanzu tana nan, in ma an yi deleting wallahi a can wani yana nan ya daɗe da haffaza ta a wayarsa. Bayan ka mutu kuma za a ɗauko a dinga nuna mutane. Kai ka ce wannan ayar yau take aiki, wa kullum insanin alzamnahu mai ta'irahu fi unuqihi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa inna ma yadhillu alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Daka kamar kai ka ce wannan ayar yau tana aiki ne akan mutane. Duk abin da kai wallahi kana mutuwa ɗin nan wani bidiyon naka ma ka daɗe da manta shi wallahi za a ɗauko shi. Yanzu akwai bidiyo na da in ka kunna mun kunya zan ji, kamar karatun da na ce ba da ɓarawo ne. Wallahi ba ma na son na goni ya kunna shi. Wallahi ba na so ma yanzu ga wani ya kunna shi. Amma ina gaya maka wata maganar fa kai ka manta ka yi, Wani mutumin ka hau kaiwa dukan tsiya akan mumbari ko wani abu, ƙarshen ta kuma nan gaba, saboda gaba ta fi yawa akan baya, ana ɗauko ma wannan abun sai ka yi nadama. Sai ga me yasa ka ce kaza, ya aka kaza, da dai kaza aka ce, da dai kaza aka ce. Allah ka shirya da mu gaba ɗaya. Falam yakun an-nabi sallallahu alaihi wa sallam sha'iran. Mun gama nan gurin, an gane ko? Wa sunnatul mutahharatu awhaha Allah azza wa jalla ilaihi qawlan wa ala qalbihi, wa abbara anha an-nabi sallallahu alaihi wasallam bilisanil muwafiqi lil ma'na allazi awha Allah ilayhi, wa lam ya'ti bi shay'in min tilqa'i nafsihi, wa innama huwa al-wahyu, kama qala Allah azza wa jalla muzakkiyan lahu. Allah ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa. Nan da aka ce ma dalla sahibukum wa ma gawa, bai bata ba kuma bai rude ba, wa ake nufi? Shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ina fatan gane. Ma qala shay'an min tilqa'i nafsihi mimma tahawahu nufus. Duk wani abu da ya shafi son zuciya annabi bai taba yi ba, kuma bai taba zarsuwa kan zuciyar annabi ba, dan baya faɗar abin da daga gare shi yake. Wa inna ma qala wahyan, duk abin da kaga annabi ya faɗa, ya faɗe shi ta fuskar wahayi. Auhahu Allahu ilai, Allah ne masa wahayi. Wa nazala bihi Jibrilu, mala'ika Jibril ya sako da wannan wahayin. Wa sami'ahu minhu annabi sallallahu alaihi wasallam kamilan. Shi kuma annabi ya saurari maganar nan daga wajen Jibril a cike, ma alhirsi alasti abihi, manzo Allah yana kwaɗayin wajen karɓar wannan maganar, kama fi qaulillahi ta'ala, kamar yadda Ubangiji yake gaya masa: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, lisanaka lita'jala bihi, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Allah ya ce ni ne maka alƙawarin tattara Qur'ani a zuciyarka ya zama cikakken Qur'ani da cikakkiyar hadda, ba za ka manta ma'anarsa ba, ba za kuma ka bata daga haddasa ba. Faqad kana annabi sallallahu alaihi wasallam yubadiru Jibrila, saboda annabi abin da ya faru da shi, idan mala'ika Jibril ya zo masa, gaggawa yake da kwaɗayin ya karɓi wannan magana daga wajen Jibril. Yana faɗa, yana masa talƙini, annabi kuma yana sauri da harshensa wajen ya karɓa. Shine Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, ka daina gaggawa da harshenka wajen karɓar Qur'ani din. Inna alaina, Allah ya ce ai na ɗaukar wa kaina alƙawari, tabbas wannan aiki ne, jam'ahu, in tattara maka Qur'anin, wa Qur'ana, ya zama Qur'ani a tare da kai. Salawatu rabbi wa salamu alaihi. Akwai wani ɗan gata da ya kai annabi ne? Babu wallahi. Allah ne wannan alƙawarin. Faqad kana annabi sallallahu yubadiru Jibril, fa kana Jibril yaqra'u wa huwa yuhawilu an yaqra ma'ahu. Idan Jibril yana karanta masa Qur'ani, sai annabi ya dinga yin ƙoƙarin shi ma ya karanta tare da shi, khawfan nisyan, saboda annabi yana jin tsoron kar ya manta. Fallahu wajjahahu hadha al-tawjih, sai Allah ya yi masa wannan fuskantarwar. Wa damina lahu hadha ad-daman, ya ce na maka alƙawarin Qur'ani zai zauna a gare ka, ba sai ka yi gaggawa ba. La tuharrik bihi lisanaka, ai inda qira'ati Jibril, yayin da Jibril yake karanta ma, kakkai gaggawa, li ta'jala bihi, kana gaggawa sai ka karɓa. Inna alaina jam'ahu, ai yana tare da mu inji Ubangiji, tattara maka shi, fi qalbika, a cikin zuciyarka, qur'anahu, ai hifzaka lahu, ka haddace Qur'anin ya zauna a kirjinka. Wanda aka ce alam nashrah laka sadrak, Abdullahi bin Abbas ya ce ai wasa'ahu bil ilm, an yalwata ƙirjin annabi da ilimin da ba a ba wani a duniya ba. Annabi fa saboda girmansa sai da Allah ya yi masa haka, ya nuna masa abin da yake daga mafaɗar rana zuwa, daga mahudar rana zuwa faɗuwarta, daga mahudar rana zuwa faɗuwarta, sai da aka nuna annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ya samu kamar wannan? Duk ilimin annabi Adam da ake faɗa ko wa allama Adam al-asma kullaha, bai kai annabi Adam, bai kai annabi Muhammad ilimi ba. Duk abin da ka sani Allah ya ba wani annabi, sai da ya tattara ya dunkule shi a ga tare da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Subhanallah, fa bima rahmatin min Allah lin talahum walau kunta mai faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Wallahi duk duniya Allah bai kamar annabi Muhammad ba. Haka ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, sai ce wada'iyan ila Allah bi iznihi, sai ce me wa sirajan munira. Duk duniya ba mai haske da babu haske, babu fitilar da ta haskaka al'umma irin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wallahi alazim.
Allah bai yi wani mutum mai kima da daraja da falala kamar Annabi Muhammad ba. Allah bai yi ba kuma ba zai yi ba har abada. Abdullahi bin Abbas ya ce ma khalaqa Allah wa ma zara'a wa ma bara'a nafsan. Allah bai tsirar da rai ya samar da wata rai da ta kai Annabi Muhammad daraja a gurin Allah ba. Annabi Muhammad fa shine na ɗaya, ya fi mala'ika, ya fi aljani, ya fi kowace iriyar halitta falala a wajen Allah. Shine number one a wajen Allah. Kai da ka ce Allah sannan Annabi Muhammad, magana fa ta ƙare. In ka ce Allah, waye za next? Sai ka ce sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah shine mai halitta, amma a halitta babban bawan da ya halitta shine Annabi Muhammad. Haka mu girmama Annabi, mu so Annabi, mu kankame Annabi. Ka nemi rayuwar Annabi ka santa, ka karanta yanda Annabi ya gudanar da rayuwa, ka karanta falalarsa, ka san matsayinsa. Wannan ne zai sa sunnarka ta tafi dodar, ka san waye Annabi Muhammad da kyau. A nan ne za ka raina kowane mutum, kowane mutum za ka san cewa bai kai ba, Annabi ne ya kai. Duk abin da ka sani mai kyau sai da Allah ya tattara Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa atamma Allahu lahu ma wa'adahu bihi, Allah ya cika masa abin da ya masa alƙawari. Fa kana alqur'anu mahfuzan ladayhi, Qur'ani ya zama kiyayayyen abu ga wajen Annabi, min fatihatihi ila khatimatihi, tun daga suratul Fatiha har ƙarshe min aljinnati wan nas. Manzo Allah haka yake karanta ta da dukkanin qira'o'i kuma lafiya garau. Salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Yaqra'uhu ala nasi wa yusalli bihim, yana karanta Qur'anin zuwa gawa mutane, wa yusalli bihim, kuma yayi musu sallah da Qur'anin, wa yufassiruhu lin-nas, ya fassara mutane bi hasbil waqi'i, daidai gwargwadon abin da waqi'i ya tabbatar, wal hajati, da buƙata, wal as'ilati allati taridu alaihi yujibuhum bil Qur'anil Karim. Duk tambayar da suka kwararo wa Annabi sai ya amsa musu da Qur'anin yake amsa musu. Wa kam min as'ilatin waradat ala nabi, tambaya nawa ce aka zo wa da Annabi ita, wa jaa al jawabu alaiha wahayan min Allah, amsar wannan tambayar ta zo daga wahayin Ubangiji. Kama kala yas'alunaka anil ahilla, sai Allah ya ce qul hiya mawaqitu linnas. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, sai Allah ya ce me? Qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa. Ina fatan binci wannan. Ga tambayar ga amsar, ga tambayar ga amsar a cikin Alqur'ani. Kai, wa kullama jaa su'alun min fardin aw afradin la yajibu alaihi annabi sallallahu alaihi wasallam hatta yanzila alaihi alwahyu. Duk sanda wasu ɗaiɗaiku ko wasu jam'i na mutane suka zo suka yi wa Annabi tambaya, baya amsawa sai ya jira wahayin ma ya zo daga wajen Allah, saboda ita ce ƙarshen amsa. Ina ba ta an bayanci wannan. Wa min jumlatil as'ilati, ku saurari wannan, yana daga cikin tambayoyin da mutane suka zo suka yi wa Annabi, ma qassahu Allahu azza wa jalla an su'alil Yahudi, tambayar da Yahudawa suka zo suka yi wa Annabi, Allah ya ba mu labarin ta a Qur'ani. Qalu ta'alu, sai Yahuda suka haɗu suka ce ku zo, ta'alu nas'aluhu anir ruhi, ku zo mu tambaye shi a game da ruhi. Bari ku ji wani abu. Wa kalimatur ruhi tahtamilu al-ma'aniya, ita kalmar ruh tana ɗaukan ma'anoni daban-daban har kusan guda uku. Fa idza ajaba bi ma'anan min al-ma'ani, suka ce to za mu yi masa tambaya mai ruh, idan ya ba mu amsa guda ɗaya sai mu ce ba wannan muke nufi ba, wancan muke nufi. Kaga kenan kamar sun rufta shi. Za mu tambaye shi a dangance da ruh, fa naqulu al-matlubu ghayru hadha, sai mu ce ai mu ba wannan amsar da ka ba mu muke nufi ba. Li'annahum mu'aniduna, sun zo ne don kure da taurin kai zuwa ga Annabi. Ahlul inadi wal hasad, domin su Yahudawa mutane ne da suke da inadi da tsagwaran hasada, wa makrin, suna da makirci, wa khida, da yaudara. Falamma sa'alu an ruhi, da suka zo suka tambaya a game da rai, a dangane da ar-ruh, ma ajabahum, Annabi bai amsa musu ba a nan take, hatta ja al-jawabi min sama, sai da amsar ruhu din ta zo daga me? Daga sama. Suka ce wa yas'alunaka anir ruh, Allah ya ce suna tambaye ka a dangance da sha'anin ruh. Qulur ruhu min amri, ka ce shi ar-ruhu ɗin nan da kuke tambaya ta al'amari ne na Allah, wani lamari ne daga wajen Ubangiji. Faja aljawabu amman, amsar sai ta zo sai ta game duk abin da za su tambaya din, sai bai ba su guda ɗayan da za su ce sun kama shi ba. Wa yas'alunaka anir ruh qulur ruhu min amri rabbi, Yanzu an game ko? Al'amari ne na Ubangiji. In ma wancan kuke nufi, to al'amarin Allah ne. In ma wancan ɗin da kuke so ku kura ne, to al'amarin Allah ne. Bari in ƙara fayyace mana ma'anar. Hum qalu in qala ar-ruhu Jibril, suka ce da ya ce ma'ana ar-ruhu shine mala'ika Jibril. Qulna, sai mu ce la, al-muradu al-Qur'an, abinda muke nufi Qur'ani. Ina ba ta fahimci wannan. Awul muradu ar-ruhu allati fil jasad, ko kuma sai mu ce a'a, ba ma Qur'ani muke nufi ba, ran da yake cikin gangan jiki muke nufi. Li'anna kalimatu ruh tatanawalu al-Qur'an, domin ita ma'anar ruh tana ɗaukar ma'anar me? Qur'ani. Wa Jibril, tana ɗaukar ma'anar me? Jibril. Wa ruhal makhluq, kuma tana ɗaukar ran ɗan adam irin raina da naka. Ina fata an fahimci wannan. A ina Allah ya yi itlaqin kalmar ruh da ma'anar Qur'ani? Wa kazalika auhayna ilayka me? Ruhan min amrina. Yanzu nan me ake nufi? Qur'ani. A ina ta itlaqin Jibril? Nazala bihi ruhun amin, shine wa? Mala'ika Jibril. Ina ta magana cewa ana nufin ran dan adam? Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Sai Qur'ani sai tattare musu duk wannan ma'anar, sai ba su a lokaci guda. Ina ba ta fahimci wannan. Duk ya tattare musu wannan ma'anar ya ba su ita a lokaci guda. To ya za su yi da annabin kenan? Babu yanda za su yi da shi kenan. Ina ba ta fahimci wannan. Domin duk amsosin su guda uku yanzu an taskace su. Shi Qur'anin al'amarin waye? Allah ne. Mala'ika Jibrilin al'amarin waye? Allah ne. Dan mala'ika ne, ba jinsin dan adam ba ne ba. To shi ma ran dan adam din dai al'amarin Allah ne. Qur'anin lamarin Ubangiji ne. Mala'ika Jibril lamarin Ubangiji ne. Shi kansa ran da yake tare da dan adam lamarin waye? Dan haka babu wanda ya san inda yake. Yanzu waye san haƙiƙanin Jibril banda Allah? Babu. Maganar Allah kuma zatinsa ce, siffarsa ce. Waye san haƙiƙaninta? Sai shi Allah din. Ina ba ta fahimci wannan. Qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa. Ai ku Yahuda ba wani abu muka baku na ilmi ba sai dan kaɗan. Jahilai ne ku har yanzu. Duk abin da kuke takama da shi kaɗan kuka sani. Allah ya musu raddi saboda suna so su latsa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an gama, ai wannan magana ta biyu raddi ce. Wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri wa rabbi. Sai aka ce me? Ai wa ma utitum min al-ilm. Ai ba da annabi ake magana anan ba. Ku Yahudawa da kuka zo wannan inadin, kuka zo don wannan hasadar, wa ma utitum min al-ilm, duk abin da kuke takama da shi na ilimi an baku, ba abin da aka baku illa qalilan, sai dan kadan cikin cokali. Inda za a baku da annabi kure ku zai yaga wallan ku, matsiyatan banza, matsiyatan bofi. Kun kai ku kai annabi ne ko ku yi magana da annabi wanda da wahayi yake ake tasrifin sa, ku kun isa ku yi magana da shi? Duk duniya akwai wanda ya sai jayayya da manzon Allah? Allah ka ƙara mana san manzon Allah. Matsiyata ne Yahuda ba, sun daɗe suna wahalar da annabi ba. Walan tarda ankal yahud walan nasara hatta me tattabi'a millatahum. Ina fata an gane. Wa qalatil yahudu yadullahi me maghlula. Duk sun daɗe suna wahalar da mutane, ba su da wani abu kuma na kaso na ilimi. Haka suka wahalar da Annabi Musa, ko ba haka bane? Lan nasbira ala ta'amin wahid. Duk su suka wahalar da Annabi Musa. Suka zo suka ce su suka kashe faɗan uwansu, amma suka zo suna tambaya wai waye kashe shi? Aka ce to zai su samo saniya ko? Suka ce ma hiya innal baqara tashabaha alaina, ko ba gaba ne ba? Duk ba su suka yi wannan ba. Ba Yahudi shi sa Allah ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum wala yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al anamina min al ghayz. Karka yadda da ba Yahudi, har abada ba zai so ka ba. Qur'ani ne ya riga gaya ma wannan. In dai ka fahimci Qur'ani, kai ka rabu da Yahudi kawai, ba mutumin arziki bane ba. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا موسى قال حدثنا مبارك قال حدثنا الحسن أن الأسود بن صريع حدثه قال: كنت شاعرا فقلت يا رسول الله امتدحت ربي، امتدحت ربي، نايب أبنجدي ناغودي مسا. فقال: أما إن ربك يحب الحمد. Lalle hakika an mun karanta wannan a bayan buku manta ba. Hakika Ubangijinka yana son godiya. Wa mastazadani ala zalika, yace annabi bai kara mun sama da haka ba. Mun yi sharhin wannan a baya. Shine ƙarshen wannan babin. Abinda muka karanta daidai Allah ya karɓa mana, abinda muka kuskure Allah ya fi mana. In Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu tashi a sabon babi. Wassalamu alaikum.